Da agajinsa da taimakonsa a cikin dukkan abubuwa da muka sa a gaba na rayuwa. Muna fatan Allah ya sa mu cikin bayinsa wanda yake son su, ya yarda da su, ba waɗanda yake fushi da su ko kuma zai musu azaba ranar tashi alƙiyama ba. Yau 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiriya, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine dace da 23 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya. Ga mu a garin Shaɓɓal, ko in ce babban birnin Shaɓɓal, ƙwarai kuwa, a ƙaramar hukumar Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Ku gode wa Allah, mutanen Shaɓɓal, mutanenku, shugabanninku, sarakunanku, jaurabanku, malamanku suna son addini. Babu wata shekara da za ta zo da azumin nan ba su aiko da takarda ta gayyata a kawo ziyara irin wanda aka saba ana yi ba. Wa'azinku ya zama wa'azin shekara-shekara kenan. Inda ba don sun ba mu dama ba, da ba za mu iya zuwa ba. Inda ba don sun kira mu ba, ba za mu iya zuwa ba. Wannan yake nuna cewa suna da kyakkyawan mu'amala, suna son garinsu, suna son al'ummarsu. Kuma ya kamata ku yaba musu gaskiya akan ƙoƙarin da suke yi na su ta buge-bugen waya cewa lallai a zo a kawo ziyara. Ziyara ce gajeriya, minti 30, 40 dai, an yi zumunci kuma an ƙaru a addini. Kaga wannan abun yi wa Allah godiya ne. Ina muku addu'a ta musamman, Allah muku albarka. A irin wannan zafin rana kun baro gidajenku daidai lokacin da mutum yake kwanciya ya ɗan huta, ya sha iska saboda wahala azumi, ga ku kun cika a masallaci, da ku da dattawanku da samarinku da 'yan ƙananan yaranku da maza da mata a cikin gida duka. Allah ya albarkace ku, Allah ya sa albarka a wannan gari na Shaɓɓal. Malam Abubakar yana magana cewa mu ba baƙi ba ne a nan garin, mun saba muna zuwa. Lalle kam, ai lalle ni ba baƙo ba ne a garin nan. Ai mun daɗe muna fafata muna zuwa garin nan. Kuma ko yaran nan za su shaida, 'yan ƙananan nan, wataƙila in girma ya same su, insha Allah ta'ala, Shaɓɓal kan tamu ce. Da ba don ma mi maɓɓi yolnde am ba, da mi ɓangi gootel e Shaɓɓal. Amma yolnde am kam ɗum maɓɓi. O annditi ɗume waɗi mi wi'i e Fulfulde, mi ɗon hula debbo am. To ɓe nani woodi mushkila. Amma ɓe nanta Fulfulde, alhamdulillah, ɓe faamata. Ɓe fuu maɓɓe ɓe haaɓe. To mi keɓi gootel Fullo kam, ai en bolwan Fulfulde e maako ai. Amma wannan sirri ne tsakanina ni da ku mutanen Shaɓɓal. Kada maganan nan ta ɗaga daga garin nan, don Allah ku rufa min asiri. Kar ku sani a taho, a sani na taho Kano, daga Kano zuwa Shaɓɓal da waiwaye.
Allah muku albarka. Bari in ɗan yi amfani da damar da nake da ita in ɗan tattauna da mu akan wata matsala mai muhimmanci. Hakki ne akan mu, nauyi. Idan an ce hakki, to ana bin ka bashi. Hakkin nan shine akan shugabanmu, jagoranmu, masoyinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Duk inda musulmi yake, in dai musulmin ƙwarai ne, dan arziki, to yana sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka manta, ba za ka shiga aljanna ba sai da shiriyar wannan dattijon. Baka isa ka je ƙofar Allah ka kwankwasa Allah ya saurare ka ba sai ka bi Annabi. Sallarka ba za ta karbu ba in baka bi Annabi ba. Azumin ka bai zai karbu ba in baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Shine mutumin da Allah ya yarda da shi sama da kowa a duniya gaba ɗaya. Wakilin Ubangiji ne, ba dan Allah yana buƙatar wakilci ba, amma mai isar da saƙon Allah ne. Inna arsalnaka kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya ce mun aiko ka ga mutane duka gaba ɗaya, ka zama mai gargaɗi, mai bishara da kuma gargaɗi. Shine Muhammadu dan Abdullah, sunan babansa Abdullahi, khatamun nabiyina wa sayyidul mursalin, cikamaki ne na annabawa. In an ce khatam, daga zobe ne. Wanda ya ɗauki zobe ya zira a wannan yatsan, akwai damar ya daɗa sa wata yatsar? Akwai damar ya shigar da wani abu? Ai zoben an sa shi shiga yake, da ƙirma yake fita ko? To khataman nabiyina, shi annabi shine cikamakin annabawa, yana shiga to ba abin da kuma zai daɗa shiga. Babu wani annabi, la nabiyya ba'dahu. Ka yadda ba, babu wani annabi bayan Annabi Muhammadu. Kar ka yadda wata rana ka ji wani yana cewa akwai wani annabi bayan annabi. A'a, babu. Shine ma'anar khataman nabiyyin wa imamul mursalin, shugaban manzanni. Na'am, an yi annabawa da manzanni kafin ya zo shi, sun girme shi, wasu ma iyayensa ne, wasu kakanninsa ne, amma kuma Allah ya ba shi girma, ya ce kai ne gaba da su gaba ɗaya. Mutumin da aka girme shi da shekaru kuma Allah ya sa ya fi waɗanda suka girme shi da falala, ai babba ne. Ka san Allah yana iya sa ka zama yaro ƙarami, amma kuma sai ya baka falala, kana da wani matsayi na daban sama da manya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani babban mutum a duniya, musulmi yake ko kafiri, annabi yana gaba da shi. Wannan shine aqidar mu, da shi muke yi wa Allah bauta, kuma muna neman Allah ya azurta mu da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ƙaunarsa da muke yi sallallahu alaihi wasallam. Imanin wani ku ba zai cika ba sai ya yi imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi kalmar shahada. Dole in za ka shiga musulunci sai ka ambaci sunansa. Ba wani musulmi da zai shiga musulunci, ba wani kafiri da zai shiga musulunci sai ya kira sunan Muhammadu: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Da wani kafiri zai zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ƙarisa, ya ce a ba zan faɗi sauran ba, sai a ce ka koma ka tafi, kai ba musulmi ba ne. Dole sai ka faɗi guda biyu. Mai kiran sallah bai isa ya kira sallah ba bai kira sunan Annabi Muhammadu ba. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mai tada iqama shi ma haka. Babu wani musulmi da zai yi sallah bai ambaci Annabi Muhammadu a cikin sallah ba. Kai, wannan bawan Allah yana da matsayi, wannan dattijon yana da kima. Ya Rabbi Allah, ka azurta mu da tarayya da shi a gidan aljanna. Allah ka ni'imta mu da maƙotakan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Ba za a yi hukunci ba na hisabi ranar tashi alƙiyama sai annabi ya ba da dama. Me ya ba da damar? Ba wai shine Allah mai yin hisabin ba, Amma shine damar shine zai je ya roƙi Allah ceto. Ya Allah, ka cece mu, ya Allah, ka dubi wannan al'umma, mutane sun shekara 40 suna tsaye tsirara, ba riga ba wando, ga zafin rana, ga gumi, ga matsi. Shekara nawa? 40. Wani gumi ya kawo masa idon sawu, wani gumi ya kawo masa gwiwa, wani gumi ya kawo masa kunkuminsa, ƙugunsa, wani gumi ya zo masa kafaɗa. Gumi malam, haka za ka ga mutane suna tafiya a cikin gumi, suna linkaya kamar suna cikin kogi. Ba kogi ba ne, gumi ne da mutane. Gumin wancan, gumin wancan, gumin wancan shine haɗu kawai ya zama kogi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala kirari irin wanda bai taɓa yi masa ba. Ya ce, ya Allah, ka cece mu, amma yi mana hisabi da lissafi, kowa ma ya san gidansu, a sallame mu ya Allah. Allah ya yi fushi ya rabu da mu shekara 40, shekara 40 a tsaye fa, ga matsi, ba ci ba sha, kowa ya yi shiru. Limanil mulku yau? Lillahi wahidul qahhar. Mulki nawaye a yau? Allah da kansa zai ba da amsa ya ce mulki na Allah ne shi kaɗai, alwahidu alqahhar. Yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Ranar kiyama ita ce ranar da za a raya kowace rai da abin da ta aikata. Yawma tubla sara'ir, ranar bincika asiri da tonan silili da bincike, ranar kiyama kenan. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'a. Ita ce wannan rana ta kiyama gaba ɗaya ɗan adam bai sai wani tasarrufi ba sai annabi ya yi magana, ya je ya roƙi Allah. Kai, barin taƙaice maka zance, ba wanda ya isa ya shiga aljanna sai annabi ya je an raka shi an buɗe masa. Shine mutum na farko da za a buɗe masa kwaɗon gidan aljanna ya fara shiga, ni'imar gidan aljanna ta buge shi tukunna, sannan duk wanda zai zo ya shiga ya shiga. Ba wani ɗan adam da yake da matsayi ko malanta ko ilimi ko walittaka ko ɗaukaka da ya isa ya fara zuwa a buɗe mai ƙofar gidan aljanna ya shiga kafin annabi Muhammadu, wallahi babu shi. Ka yadda da wannan. Wannan bawan Allah fa ba abun wasa bane, bakin rijiya fa ba wurin wasan yaro bane. In fitsari wani abu ne, ka za ta yi mana. Matsayin ya wuce duk yadda kake tunani. Da haka duk lokacin da aka ce ma annabi ya ce, to kawai dole ka bi, dole ka bi. Kamar yadda an ce ma Ƙur'ani ya ce dole ka bi, to haka kuma in an ce maka annabi ya faɗa, ya tabbata annabi ya faɗa, ya zo a riwaya ingantacciya, malaman hadisi su tabbatar, dole ka bi. Musuluncin ka bai zama musulunci ba idan har ka ƙaryata magana annabi, ko kana ganin hadisan annabi ba dole ne a yi aiki da su ba, to lalle ka kama hanyar waje. Ku kula da kyau kada a warwashe muku imaninku. Ku kula da kyau kada wani mai zaƙin baki, mai surutu, ko a waya ko a labari, wani ya raunana maka imaninka da ƙaunar da kake wa annabi, ko da wasa. Ai Abin da Allah ya faɗa kamar abin da annabi ya faɗa ne. Ai Allah ne ya yarda da shi. Qur'ani ne ya ce mata kuma rasulu fa khudu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa, wanda ya hana ku kuma ku hannu. To ya kamata mu san hakkin wannan bawan Allah a kanmu don mu sauke, kada mutum ya kuskure ya mutu ya je annabi ya ce da shi ina hakki na kaza baka biya min ba. Za ka ce masa ni ban sani ba, kana musulmi kuma baka sani ba. La daraita wa la talaita, baka sani ba kuma baka karanta ba, baka saurari malamai ba. Wallahi annabi yana da haƙƙi a kanka. Kai ka sani duk wanda ya ci hakkin wani ko a nan duniya ne baya kai labari ko, to wallahi duk wanda ya mutu da hakkin annabi bai yi masa abin da ya kamata ya ba, idan ya zo kiyama sai dai ya ga ana shiga aljanna, shi kan bai zai shiga ba. Wato wani bawan Allah ne da Allah ya rubuta rabautar mu tana da alaka da biyayya da da'a gare shi. Shine Allah ya bashi wata tuta, ana ce da ita Liwa'ul Hamd, sunan tutar kenan, tuta tasa ce shi kadai. Shine Allah ya bashi al-maqamul mahmud, wani matsayi abin yabo, shi kadai ne. Hadisin Muslim ya ce idan an kira sallah ku min addu'a, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi ya ce ku yi min wannan addu'a, duk wanda kullum in aka kira sallah yana min wannan addu'a kuma yayi wa annabi salati bayan kiran sallah, ya ce halat lahu shafa'ati, ceto na ya cancanta gare shi, ceto na ya halatta gare shi, ma'ana na yi alkawari sai na ceto shi daga wuta. Rubuta ka ajiye. Daga cikin hakkin wannan annabi a kanka shine kullum inda an kira sallah to ka yi masa addu'a, kar ka masa ruwa. Shi da shi ya kawo maka musulunci, shi da ta dalilinsa ka zama cikakken bawa, shi da sai da shari'arsa za ka shiga aljanna. Amma a kira sallah kana ruwa ba za ka yi wa annabi salati ba, asara ne. Wanda bai iya wannan addu'a ba ya je ya koya. Ladan yana gama kiran sallah a yi, a hada da salatin annabi ingantacce, sannan a daga hannu a yi addu'a. Allah yana gaggawan karɓan addu'ar bawa idan an kira sallah. Addu'a ta kiran sallah ba a juya da ita. Duk wanda yake da wata buƙata ya seta in ladanin su ya gama kiran sallah, kafin a karkamar sallah kai addu'a, don ka addu'ar bayan kiran sallah tana karbuwa. To a cikin addu'ar da za ka yi shine za ka yi wa annabi addu'a, Allah ya bashi wannan matsayi da ya masa alkawari. Ya ce wani wuri ne da Allah ya tanade shi ga wani bawa, ya ce wa arju an akuna ana huwa, ina fatan in zama ni ne wannan bawa. Manzo Allah ya bashi wani tafki, alhaudul mawrud. Allah ya bashi ruwan alkausara, inna a'tainaka alkausar fasalli li rabbika wanhar. Alkausar wani kogi ne iya ganinka, ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban. Ruwan kogin alkausara farin ruwan ya fi ruwan nono fari. Ka taba gani abin da ya fi nono fari? Ka duba farin nono, ka an taba kawo maka wani abu ka gwada shi da nono, ka ga nono ya yi duhu, shi ya fi shi? Kai fullo ne ya yi. To tafkin manzan Allah a kiyama alkausara ɗin nan da ake faɗa, haskensa ya fi nono fari. An ɗora kofuna yadda ka ga taurari a sama, yawan tauraro a sama, haka za ka ga kofuna na shan wannan ruwan tafkin annabi kamar taurari yaman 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 yaman. Kawai zuwa za ka yi kaɗi ba. Kun san me amfanin wannan ruwa? Maganin kishirwa ne na har abada. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha ruwa a cikin wannan tafki, La yazma'u ba'dahu abadan, ba zai taɓa yin ishirwa ba in dai ya sha ruwan tafkina, to babu shi ba ishirwa har abada. Sallallahu alaihi wasallam, imamun nabiyina, khatibul anbiya'i, sahibu shafa'a, shugaban annabawa, vocal na annabawa, mai magana a maimakon annabawa a gaban Allah ranar tashi alkiyama, ma'abucin ceto. Ummatuhu khairul umami, al'ummar Muhammadu ita ce tafi kowace al'umma alkhairi. Wa ashabuhu khairul ashab, sahabbansa su ne suka fi kowa alheri. Duk wani annabi mai sahabbai, sahabbansa ba su kai su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba. Afdalul khalqi inda Allahi ar-rusul, halittar da tafi kowace falala a wajen Allah su ne manzannin Allah. To a cikin manzannin Allah duka gaba ɗaya ba ya annan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi matsayin mutane mai matsayi, masu matsayi a wajensa, su ne manzannin Allah, sai annabawan Allah, sai siddiƙai, sai shahidai, sai salihai. Haka matakin yake, wanda suke na kusa da Allah. Number one, madaukaka, ar-rusul, manzannin Allah, annabiyuna, annabawan Allah, as-siddiquna, siddiƙai, a ƙasa da annaba suke, ash-shuhada'u, shahidai, as-salihuna, na biyar su ne salihan bayi. Waɗannan duk duniya babu masu matsayi a wajen Allah sama da su. Duk wanda yake so ya samu matsayi a wajen Allah, to ya yi ƙoƙari ya shiga wannan layi na salihan bayi. To duka in ka haɗa waɗannan mukamai, annabi yana sama da su sallallahu alaihi wasallam. Al'umma annabi ita ce al'ummar farko da za ta fara yi wa hisabi, kuma ita ce za ta fara shiga aljanna saboda daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga ba mu ne na farko ba, amma annabi ce nahnu al-awwalun al-akhirun, mu ne na farko, mu ne na ƙarshe. Kamar yaya? Sai da aka gama cin kasuwar annabawa da manzanni, al'ummomi duk sun mutu gaba ɗaya, an tattafi gaba ɗaya malam, sai mu aka kawo mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu ne muka zo ƙarshe ko? Kaga annabin mu ma shine na ƙarshe ko? To amma saboda matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da daraja ta sa, ya kuma mutanen Shabbal, wallahi idan an je kiyama Allah zai ce ina al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ga su. Sai Allah ce ku zo a yi muku hisabi, a fara sallaman ku, ku yi gaba. Allahu akbar. Wallahi wallahi bakina bayi da bakina bai isa yi bayani akan darajar bawan Allah nan ba. Tun lokacin da ka zo kana magana akan daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga ka gaza, ba za ka iya faɗan duka ba. Mai rabo a cikinmu shine wanda ya yarda da shi, ya bi shi, ya rayu akan sunnarsa, ya ce zai yi addini irin nasa. Yanzu wanda yake da wannan matsayi, daidai ne ka zo za ka yi sallah ka yi irin ba wanda ya koya ma ba? Yanzu mai wannan daraja, daidai ne ka zo ka yi wani abu na addini ba irin yadda shi ya koya maka ba? To dama akwai wani mai matsayi bayan shi har da za a saurare shi alhali ga annabi yana nan? Akwai shi? Babu wallahi. Akwai wani wanda ake cire hula ne bayan ga annabi? To akwai wani wanda zai koya maka addini da shari'a bayan na Muhammadu? To akwai wata shari'a da wata sunna da ta wuce sunnar Manzon Allah? To ya za ka bari a raba ka da annabi a haɗa ka da wani? Har yanzu baka gane ba?
Har yanzu baka fahimce ni ba? Har yanzu baka gamsu ba? Idan ka kuskure ka je ka bi wani ba shi ba, na rantse maka da Allah, wallahi ranar tashi alƙiyama sai ka ciza yatsa, sai ka yi da na sani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Duk wanda bai bi shi ba sai ya yi nadama. Duk wanda ya mutu baya rayuwa akan sunna annabi, wallahi bai yi mutuwar sa'a ba. Duk wanda ka kama ba fa shi ba, in ka je kiyama za ka neme shi ka lalumo shi, ba za ka gan shi ba. Tsine maka albarka zai, wallahi duk matsayinsa. In na ce maka duka fa dukan nake nufi, ban fa cire kowa ba, kowaye shi, kowaye, ba wanda yake gaba da shi sai Allah. To yaya mutane wai a zo ana tallata musu sunnar wannan annabi, wannan bawa mai matsayi, wannan bawa mai daraja, wannan bawa maɗaukaki a wajen Allah, wai har mutum ya zo yana wani shawara ko yana wani tunani. Kai yanzu bin annabin sai ka yi shawara da wani? Kai yanzu aiki da shari'ar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama sai ka tuna wani? To ka je ka riƙe duk wanda za ka riƙe, mu kan mun riƙe annabi ya ishe mu wallahi. Wallahi shari'ar da manzon Allah ya zo mana wallahi ta wadatar da mu. Babu wani abu da wani zai ba mu sama da abin da annabi ya zo mana shi. Kuma duk abin da ka kawo mana za mu duba, in dai manzon Allah ya zo da shi sai mu ce to bar mana na annabin mu, mu riƙe dahir, wancan kuma gaibu ne ba garanti fa. Yaya zan zo in zo in yi kame kame in lalimi na wani, in an zo kiyama bai da matsayin da ma za a gan shi? Ka neme shi ka rasa, ya shiga ribibi, ya zama kashin shanuwan tattake shi. Tab! Kowa idan kiyama ta zo mala haka kansa yake a ƙasa. Na rantse muku da Allah bai isa yi wani motsi ba. Shi kaɗai dai wannan annabin da nake gaya muku wallahi shine yake da matsayin da Allah zai saurare shi. Ko annabi Adam wallahi ba zai je wajen Allah ba. Kaga shine abu wannan shugaban annabawa, wannan baban annabawa gaba ɗaya, baban halitta gaba ɗaya. La annabi Ibrahim wanda shi ta dalilinsa ta tsotsonsa annabi Muhammad ya fito. Ba annabi Yusuf, babu Sulaiman, babu Dawuda, babu Musa wa Haruna, babu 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 kowa babu. Annabin nan shi kadai shine zai je yi wa Allah kirari da wasu kalmomin da tun da aka yi duniya ba a taɓa yi wa Allah kirari ba in ba da wannan kalmomi ba. Shine Allah zai ce da shi, daga kanka ya Muhammadu, sal tu'ta, roƙi abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, nemi ceto za a baka ceto yau. Annabi zai godiya ya ce, ya Allah, abin da nake nema a kawo sikelai na awon aikin bayi. La ilaha illallah, yau matubul sara'ir din kenan. A kawo sikeli, a kawo abun awo, kowa a zo a auna shi a bilayi. Kowa ya taho da jakarsa da kayansa niki-niki, hannun dama lada, hannun hagun zunubi. Za a zo a auna ka, a auna kayanka, babu wata magana. Abinda sikeli ya nuna shi mala'iku za su ce da kai yalla. Ana auna ka, ana ganin zunubinka ya fi ladanka da ɗigo ɗaya. Tun da ka kuskura baka istighfari a duniya, baka tuba, mutuwa ta zo ta maka ɗiban karan mahaukaciya, istighfarinka, wuridinka da ka saba kana yi, kai kai kana ta danne dannen waya kana chatting, sai ka mutu aka samu zunubi ɗaya ne ya fi ladanka. Mala'iku za su ce Allah ya umarce mu mu tura ka wuta. Ba a jayayya da su.
Na lada ya yi sama, take mala'iku za su rinka ce maka albishir bawan Allah, albishir, sannu. Sai Allah ya ce ku raka shi kuna masa kirari sai ya je har gidan aljanna. Wannan shine hisabin fa. Ba kana ji ana cewa ranar kiyama ranar hisabi ba? To shine abin da za a yi. Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ranar kiyama ita ce ranar da Allah baya zaluntan wata rai komai. Kai ɗin wa me kake da shi da Allah zai zalunce ka? Allah ya fi ƙarfin zalunci. Inna Allah laysa bi zallamin lil abid. Da abin da ka aikata in ƙwayar komayya ne, ƙwayar zarra ne, ƙwayar komayya ne, wallahi Allah ce a taina biya sai mun zo maka da wannan aikin. Shi yasa kar ka yi wasa da salatin da kake yi, kar ka yi wasa da zikirin da kake, kar ka yi wasa da tashi da kake da daddare kana wuridi, kowa yana bacci a gidanka, wallahi tanadi kake wa kanka. Kar ka rena zuwa masallaci da wuri kafin liman ya zo, kar ka rena na filfilinka, sadakan nan da kake yi, komun talauci, komun ƙarancin abin da kake da shi, ko kuli-kuli ne karago kake bayarwa, wallahi wannan kuli-kulin zai iya zama sababin shiganka aljanna. Musulmin ƙwarai baya rena aiki. Magala ce nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah, mu ne na ƙarshe amma mu ne na farko. Magala ce ana sayyidu waladu adam yawm al-qiyamati wala fakhr, ni ne shugaban duk ɗan adam a ranar tashi alƙiyama. Ya ce ba alfahari nake muku ba. Allah sarki, Allah sarki. Ya ce duk wani ɗan adam in dai mutum ne, ni ne shugabansa. Ya ce amma ba alfahari nake ba, Allah ne ba ni. Ya ce wa biyadi liwa'ul hamd, wannan tuta ta godiya ga Ubangiji a hannuna take. Duk duniya mutum ɗaya yake riƙe wannan tutan. Biyadi, a hannuna take, wala fakhar, ba alfahari nake yi ba. Ya ce wa ma min nabiyyin yawma idin adama faman siwahu illa tahta liwa'i, babu wani annabi daga annabi Adam da wanda yake ƙasa da shi kowaye, tun daga Adamu har ƙarshe, duk annabawan da kake jin labari, manzo Allah ce gaba ɗaya suna ƙarƙashin tutata. Yanzu dan Allah akramakallah, akwai wannan hadisin daidai ne a zo a gaya maka wai akwai wani mutum da a kiyama wai shi zai zo ya cece ka, wai ka je ka yi kaza shi zai tsaya maka? To wannan hadisin ina yake? Idan annabi Adam kansa yana neman tutar annabi, idan Annabi Ibrahim shi kansa yana neman tutar annabi, idan annabi Sulaimanu shi kansa yana neman tutar annabi, Musa da Haruna, Zakariya da Yahaya, Isa da Ilyas, duk suna neman tutar manzo Allah. Kai yanzu sai ka yadda a gaya maka wai akwai wani mai matsayin da a nan duniya wai ka bi shi, wai in ka bi shi shi zai tsallakar da kai, shi zai wuce da kai. Na rantse da Allah yaudara ne. Babu wani mutum da yake da kima da daraja da zai samu wannan matsayi a lahira in ba annabi ba. Yaya za ka mori lahira ka bi annabi? Ina gaya maka wannan ina ƙaunarka, ina gaya maka wannan ina gaya maka gaskiyata, ina gaya maka wannan ina gaya maka abin da na yi imani da shi, kuma ina gaya maka wannan ina fatan Allah ya kashe ni akan wannan aƙida da wannan tunanin na cewa ba ni da wani da za a bani wani abu na sama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Manzon Allah ya ce min Adam, tun daga annabi Adam, faman siwahu, da wanda ba shi ba, ya ce wallahi suna ƙarƙashi na.
Ya ce wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ni ne mutum na farko da ƙasa za ta yage, ƙasa za ta tsage. Ni ne mutum na farko ƙasa za ta farke na fito ba kowa a duniya bayan an gama mutuwa, an hura ƙahon mutuwa duka. In an hura ƙahon tashi, shine na farko da zai bulluko a cikin ƙasa. Ya ce wala fakhra, ya ce wallahi ba alfahari nake ba. Wani hadisin Imamu Tirmidhi ne ya rawaito shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi yasa aka ce wannan annabi bata masa, bata wa Allah ne. Zaginsa zagin addinin Allah, zagin Allah ne. Babu asara a duniya sama da mutum ya wayi gari yana fada ko yana gaba ko yana ƙiyayya da sunnar wannan annabi. Ɗan uwana, malamai suka ce kullu insanin dunan nabiyyi Muhammad, duk wani mutum wallahi bai kai annabi Muhammadu ba. Nabiyur rahma, annabin rahama, nabiyyu sa'a, annabin tashi alƙiyama. Abinda zan rufe da shi a gurguje shine menene hakokinsa a kanmu. Na ɗaya, mu yi imani da shi, mu yadda da shi, mu gaskata shi, mu yadda shari'ar annabi ita ce shari'a, mu yadda duk wani musulunci in ba irin na annabi Muhammadu bane, wallahi ba musulunci bane. Wallahi kowaye ya ɗauko shi ya dakonsa, kuma ko ta hannun waye zo maka, duk addinin ba da ba ta hannun annabi Muhammadu ya zo ba, in dai kana girmama annabi da gaske kuma akwai imanin da gaske a cikin zuciyarka, wallahi sai ka sallama masa. Wani bawan Allah ya kama wata hanya ba wannan ba, an ɗora shi akan wani tunani ba wannan ba. Wata rana ya kunna wa'azi irin wannan ya ji, matarsa ta kira ni ta ce wane ga mai gidana ya ji wa'azinka, kwana yana kuka, ya yi shekaru masu yawa yana kan wata fahimta, gashi an tallata masa annan Muhammadu, an jawo ka ana kiran Muhammadu Muhammadu Muhammadu, sai ka shigo ciki din kuma sai ka ga wasu ake bawa girman ba shi annan Muhammadun ba. Kowa yana gane yanzu, ko ɗanka ne kake mai walawala zai gane ka, zai baka dai girman ka na uba, amma zai ce gaskiya babanmu yana da son zuciya, Allah ya masa afuwa. Don haka jama'a, akan harkar addini, akan harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ƙofar nan a rufe take kirif. Kakka bari wani ya shigo maka da wata shakka akan annabi, kuma karka yadda a nuna maka akwai wani mai daraja sama da annabi. Wallahi na maka rantsuwa, azumi ne a bakina, wallahi babu shi. Mai ishiriniya ya ce ka Ahmada lam yansha wala huwa yunsha'u. Ka Ahmada, kamar manzon Allah Muhammadu kenan, ai sunansa Ahmad. Wa rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ba taɓa yin wannan mutumin ba kuma ba za a yi shi ba. An rufe ƙofa. Duk wani mai matsayi yana ƙasansa wallahi. In za ka je ka ci abincinka a duniya, ka je ka ci abinci, su tara ma abin da za su tara ma. Ba wani mai babban rawani da ya kai annabi, wallahi babu shi. Ba wani mai dogon carbi da ya kai manzo Allah, wallahi babu shi. Ba wani mai tsawon gemu da ya kai manzo Allah, wallahi babu shi. Haka aqidar take, haka abin yake a wajen Allah, kuma haka alkiyama ta tashi. Duk wanda zai tafi Lagos Aka ɗora shi akan hanyar Maiduguri fa ya bata, don hannun riga suka yi. Duk wanda zai tafi Makka umra sai ya ji ya tsinci kansa a Nijar, an ce maza maza ya shirya ya tafi Kaba, a ina zai same ta? O'o. To akwai waɗanda za su ciza yatsa ranar kiyama, za su yi da na sani. Za ka yi imani da annabi, sannan a yadda shari'ar manzon Allah ta shafe kowace shari'a. Duk abin da manzon Allah ya hana mu mu hannu, duk abin da annabi ya kwadaitar da mu mu kwadaitu. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nabiyyi alladhi wan nuri alladhi anzalna. A cikin Taghabun, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah da hasken da muka saukar. Fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku imani da Allah, ku imani da wannan manzon da nake gaya muku ya mutanen Shabbal. Allah ne ya ce a gaya muku, ku imani da wannan annabin wanda ya imani da Allah da kalmomin Allah, ku bi shi, wattabi'uhu. Qur'ani ya ce ku bi annabi la'allakum tahtadun, dan ku sami shari'a. Al-A'raf. Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abinda manzon nan shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karba, kuma duk abin da ya ce ku bari, in dai ku musulmi ne da ƙwarai, musuluncin kuke yi, to kuma sai dai ku haɗu ɗin. Abu na biyu, dole ne musulmi ya sani akwai hakkin annabi a kansa, ya yadda ya imani cewa annabi ya isar da saƙon da Allah ya turo shi. In wani ya kuskure ya mutu yana jin cewa aikin da Allah ya turo manzon Allah ya yi shi bai gama ba ya mutu ya tafi, wallahi wannan mutum bai da imani. Ka yadda cewa قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. Ya isar da saƙo, ya bayar da amana, ya yi jihadi har mutuwa ta zo masa, bai ɓoye komai ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qur'ani ne ya karfafe shi. Yau na cika muku addini na, yau na cika muku ni'imata, yau na yadda muku musulunci shine addininku, shine dai addinin guda ɗaya. Duk wani abu da zaka bi musulunci shine. Duk wanda ya yi wata ƙungiya ba da sunan musulunci ba to wasa yake yi. Duk inda zaka je kai kewaye kewaye to ka makale da wannan al-islam din. In ka yadda ka yi wata ƙungiya hannun riga da karantarwar musulunci, kana dai jan mutane ne cikin halaka da bata, ka zama jirgin yan wuta kawai. Manzo Allah ya yi wa sahabbai wasiya da bin littafin Allah. Annabi ya ce da su, wa antum tusaluna anni fama antum qailun. Za a tambaye ku a kaina ranar tashin alkiyama, ya ku al'umman musulmi na duniya, ya ku al'umman musulmi na garin Shabbal. Manzo ce za a tambaye ku a kaina, me za ku ce a kaina in kun mutu? Sahabbai suka ce ga amsar: nashhadu annaka qad ballaghta risala, ko nashhadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Ka isar da manzanci, ka sauke nauyi, ka yi nasiha. Abu Dharr al-Ghifari Yace laqad tarakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ma yuhadiku ta'irun janahaihi bis sama'i illa azkarana minhu ilma. Manzo Allah ya tafi ya bar mu, babu wani tsuntsu, in ji Abu Zar, ba wani tsuntsu da yake motsa fuffukensa face idan akwai wani abu na fa'idar ilimi sai annabi ya gaya mana fa'idar da tsuntsun da yake motsa hannunsa. Babu abu na amfani da ya san al'umma za ta amfana da shi face kafin ya mutu sai da ya faɗa. To ya wani zai zo ya kawo maka wani addini ba wanda annabi ya kawo ba? Mantuwa ya yi, bari ya yi, ya tafi ya bashi, ko ya aka yi? Ka nutsu ba, ka san me kake yi, ka mai da hankali, ka kama jikinka. Imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda da cewa amanar da Allah ya ɗora masa ya sauke ta, wajibi ne gare ka a matsayinka na musulmi. Abu na uku, hakkin wannan dattijo ne bawan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan mu, mu girmama shi, mu mutunta shi, ko da ko ba muna raye tare da shi ba. Na'am, ba mu gan shi ba wallahi, sai dai a mafarki Allah ya mana arziki mu gan shi. Ba mu rayu da shi gari ɗaya ba, sai dai muna fatan Allah ya ba mu kuɗi da imani mu kai ziyara kabarinsa a garin Madina. To amma shi ne bawan da baya nan baka gan shi ba, dole ka girmama shi. Ko da wasa aka faɗi wata magana akan annabi ka kawo wasa da wargi, ka fita daga musulunci, kamar yadda gashi yake zarewa daga cikin kwababban gari. Ba wasa da janibin annabi, babba ne, shakhsiya kabira muhtarama mubajjala azima inda Allah. Allah ne ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ne ya ce a girmama shi. Falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Allah ya dada bayani, mutanen kirki su ne waɗanda suka girmama annabi, suka taimake shi, suka bi hasken da ya zo da shi. Allah ya ce ula'ika humul muflihun, su ne masu rabauta cikin suratul Araf. Girmama manzon Allah dole ne ko da bayan mutuwarsa. Wani zai ce to ai baya raye, ya za a ce mu girmama shi? Ko bayan mutuwarsa dole sai ka girmama shi. Hakki na biyar, dole ne musulmi ya rinka yi wa annabi salati. Bayan da za a yi maka musuluncin da wai kai kwata-kwata baka salatin annabi. Yau an taɓa musulmin da ba salatin annabi? Kai daman za ka iya rayuwa ba kai wa annabi salati ba? Mutumin da aka ce sallah in za ka kira sai an kira da shi, tahiya idan za ka yi sai ka kira da sunansa, masallaci in za ka shigo fa sai ka yi mai salati fa, in za ka fita ma sai ka masa salati. Dan adam fa idan mutum ya mutu fa, addu'ar da ake yanzu a sa shi kabari fa da salatu annabi ne, bismillah wa ala sunnati rasulillah. Sai ka ce bismillah kuma ka ce a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu baka da lokacin zama kai annabi salati, ka kwanta kai ta bacci baka yi wa annabi salati, na cikin sallan ma baka yi, a wajen sallan ma baka yi, ɗakin ka bai san annabi yana da rabo a mai salati ba a ɗakin ka, masallacin ka baka zama idan sallah ka kalli gabar ka kifa kai kai taiwa annabi salati baka yi. Kuma sai an waye gari ka ce wai kana cikin al'umma annabi, wai kana jiran ya cece ka yawmul qiyamati. Komi ka iya yi, danne dannan waya ka iya, kana da lokaci, amma baka da lokacin da kake zama kai wa annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Abubuwan suna da yawa, lokacin kuma bai da yawa.
Barin bar ku haka dan kan na kawo abun yayi yawa. A riƙe waɗannan abubuwa guda biyar da na faɗa akan wannan babban dattijo, bawan Allah, babba a wajen Allah, babba a duniya, babba a lahira, shine Muhammadu dan Abdullah. Mutanen Shabbal, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna kuma gaishe ku, muna kuma muku godiya da kuka kashe lokacinku, kuka ba da dama, kuka saurare mu. Muna fatan wannan abubuwan da muka faɗa mu haɗu da ku a gidan aljanna ido da ido. Kawai wata rana na ga ka kawo mun ziyara gidana, in ce, "A'a, kai kam ba muna haɗuwa a Shabbal ba a duniya?" Ka ce, "Wallahi malam, ni ne ƙwarai kuwa, amma fa sai na fara kafin ka zo tukunna." Allah ka haɗa mu, sai mu haɗu gaba ɗaya mu ce mu tafi mu kai wa Annabi ziyara, mu je mu gaishe shi a gidansa a aljanna, saboda ƙaunar da muke masa. Ya Allah, ka sa mu cikin masu ƙaunar manzan Allah. Ya Allah, ka sa mu cikin masu rayuwa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda yanayin lokacin sallah, bari in dakata a nan, kuma na san akwai 'yan bayanai da 'yan uwa za su yi, sai a rufe, sai mu sallama mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa.